Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Iya Rahama sai ta gaya mata dukkanin abin da yake faruwa da bata nan. Za mu biya wajen Khalid kafin mu je can. Wane Khalid? Mai shagon bakin titi mana. Khalid irin 'yan ƙarya samarin layin nan ne da babu abin da ya sani sai ɗaukar wanka. Iyayensa masu rufin asiri ne daidai su, amma shi inda yake kai kansa ya fi haka. Shagon da yake da shi ma na sai da lemuka da katin waya na wani alhajin layinsu ne ya buɗe masa. Dalilin haɗuwarsu da Nana kenan wajen siyan lemu. Suna isa kuwa ya tsuke bakinsa yana murmushi, kafin ya fito ya fara shafa sumar kansa irin ta Fulani. Kin ɓuya fa, kwana wajen 6 kenan ban ganki ba. 6? Ta zara ido tana kallonsa. Har wani kirgawa kake? Sosai ma, ke ɗin ai ta daban ce. Ta taɓe baki kafin ta miƙa masa ledar hannunta. Ka ga riƙe, kaya ne na kawo maka, ban sani ba ko za su maka. Wow, aiko na gode sosai, za su yi ma insha Allah. Ya ɗago ya kalle ta idonsa ɗaya a kanne. Thank you, har na hango ni a ciki. Wai me yasa kika damu da Khalid ɗin nan ne? Rahama ta tambaya bayan sun yi gaba. Saboda ba shi da matsala, kuma yana yin duk abin da na ce. Da amsa kanta tsaye, wanda kuma hakan ne. In dai mutum zai jure halinta kuma ya dinga yi mata biyayya, to fa za su yi shiri da shi. Rahama bata ƙara cewa komai ba, tunda ita ta san abin da Khalid ɗin ke tunani daban. Dan har ya fara yaɗa a unguwa cewa nan na sansa take, zai yi auren jari. An kawo lefe kamar yadda kowa ya zata. Akwati 16 da kuma bayanin cewa bayan aure a can Nijar ɗin Jamila za ta zauna. An ci an sha a gidan kamar gidan biki, sannan kuma an tarbi bakin Nijar cikin girmamawa. Kafin suka tattara suka tafi guest ɗin da ke bakin titin unguwarsu, inda Baffa ya kama musu ɗakunan kwana. Su Mama Rabi an samu abin da ake so, wato lefen ‘yarta ya fi na kowa, da na Aisha guda 12 ne, na su Maryam da Nafisa kuma guda takwas takwas ne. Saboda haka sai washe baki take ana ta hidima. Duk wannan abin ya faru ne bayan an gama tashin hankali da bala'i a gidan su Hafsa, inda Nana ta rufe ido ta zage ta tas a gaban 'yan gidansu. Ba dan Rahama ba ma da sai abin ya kai su har ga kokawa. Dan sun tarar maman su Hafsa da kishiyarta ba sa nan, sai 'yan matan gidan kawai. Amma duk da yawansu babu wanda Nana ta ƙyale a cikinsu. Sai da Rahama ta ga abin zai koma kokawa ne sannan ta ja ta da ƙyar suka fita. Suna zaune bayan sallar isha a baranda da ke ƙofar kicin ita da Rahama da ke taɓa ran magi. Da sake yin kwafa tana faɗin, na rantsi da Allah Rahama, dan dai ba zan iya kula wannan jagwal ɗin yaron ba ne. Amma wallahi da sai yarinyar nan ta zama 'yar kallo tsakanina da shi. Da sai na mayar da tunaninta ya koma gaske. Dan Allah ki ban maganar nan. Tunda dai kin je kin ja mata kunne, ai komai ya wuce. Babu abin da ya wuce. In dai bala'i ne yanzu aka fara. Da na yi niyyar sai satin sama zan koma makaranta. Amma wallahi ranar Asabar ɗin nan zan je. Za mu yi ta da sauran 'yan iskan ƙawayen nata da suke biye mata. Sai na ci mutuncinsu ɗaya bayan ɗaya. Kin san fa Malam Murtala ya dawo. Wallahi aka kai masa kukuna faɗa ba zai muku da sauƙi ba. Dan ranar Litinin ɗin nan kusan bulala 30 yayi wa Anisa. Ko 100 zai mun, wallahi sai na musu kace-kace a ajin nan. Ganin ba ta da niyyar sauka ya sa ta karkato da farantin kan cinyarta ta ce, to Allah dai ya kai mu Asabar ɗin. Yanzu dai ɗanta ya ni da ɓaran magin nan. Suna cikin yi Rahama ta shigo mata zancen saurayinta da ya nace akan zai turo iyayensa. Ita kuma ta dage sai ta gama makaranta tukunna, tunda dama SS3 za su shiga yanzu tare da sunan nan. To wai me? Tunda dai mamanki ta yarda da shi, ki bari kawai ya turo mana. Rahama ta kalle ta da murmushi. Kalli wadda take cewa wai ba wani abu ba ne. Ke da har yanzu babu ma wanda kika taɓa saurara? Kuma kin san in dai za a yi auren Zainab tare da ke Baffa zai haɗa. Tunda ba dole sai kun fara jami'a ba. Gashi ita tana da wani. Nana ta taɓe baki. Ni fa na gaya miki, harkar samarin nan duk wahala ce. Ni fa in zan yi aure cewa Baffa zan yi kawai ya zaɓo min babban mutum mai hankali, dan samarin nan duk 'yan duniya ne. Haka dai kike gani, dan biki taɓa tsayawa kin saurari wani ba. Ga masu son miki magana da yawa. Da jin haka idan ta ya hango mata fuskarsa. Wani mutum guda ɗaya da ta kasa cire shi daga tunaninta. Tun daga ranar da ta fara ganin sa har yanzu da baya nan. Yanzu da take jin kamar tana kewarsa. Kewar yadda take ganin sa tsaye a ƙofar gidansu duk sanda ta dawo daga Islamiyya. A saman mota yana danna waya ko tare da abokansa. Yawanci iya haɗuwarsu kenan. Sai ko da safe wani lokacin idan za su makaranta, sai ta hango shi ya dawo daga morning training. Ita ko sanin gaba ɗaya 'yan gidansu ma bata yi ba, don bata taɓa shiga ba. Duk da cewar yanzu za su yi kusan wata 4 da dawowa. Kuma wata ƙanwarsa ma sun saba da Safiya don ta shiga islamiyyarsu. Wai tunanin me kike ne? Rahama ta katse ta. Ba komai, me kike cewa? Cewa ne wannan purple jakar ta lefen Anti Jamila ta yi kyau sosai. Kin ga ɗan flat ɗin takalminta?
Daga nan ta shiga santin abubuwan ciki, wanda a lokacin da ake ɗagawa ita nan hankalinta ya tafi wajen zirawa antinana, wato ƙanwan Mama Rabi, fara a cikin rigarta. Dan sun kusa yin karo da ita a hanyar matattakalar bene ta zage ta. Tana faɗin wai ta yi halin rashin mutunci irin na Nuratu mahaifiyarta. Ai kuwa ba a gama ganin kayan ba ta hau make-make a jikinta kafin ta tashi da gudu ta yi ɗaki. Kai jama'a, lallai halin nan na sai ita. Ne fitananniya ce ba ta jin magana. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.